Dutsen ruhi, dutsen ruhi, dutsen ruhi, dutsen ruhi.
Irin wayin da muka ce a kawo mana ne?
Na raba dutsen sanda, dutsen.
Na ga farare.
Da Allah.
Na gan su.
Idan ma tunani kike za ku ɗauki zunubi.
Ɗaya, ɗaya honorable. Ina a wannan ɗin mashin ɗin da muka ce a siyo sabo a kawo mana.
Yanzu dan Allah in ba dan abinki ba, zan hawo mashin ne in taho wannan dajin, a me zan koma ne? Ki tura yaro yana nan bakin titi an taho da shi, sai ki tura shi, za a bar mu kullun akai, ki tura yaro daga nan sai je ya ɗauko shi.
A kowanne yaron da ka taɓa turowa kwanaki ya kawo mana wa'annan abubuwan, to kawai ka turo shi da bike ɗin kawai sai a karɓa, ka gane.
To ki kwantar da hankalinki, zan masa waya. Sai daman shi ne to kawowa, zan ce muku to ya tunda ya san wajen ku ya ƙara so sai ya kawo muku.
To a sauka lafiya honorable.
To. To shikenan, nagode.
Eh, kawai a kai su gidan zana wannan ka ajiye su, ina nan dawowa yanzu. Eh.
Amma Hajiya, muna buƙatar mu ma a ɗan yaga mana wani.
Kai, hanni za ka kalla ma ka gaya wa wannan banzan magana? Ka ga so da yawa fa kana gaya mun fa magana fa da ba daɗi, wallahi ba dan ina amfanuwa da kai ba sai na sa ta kakan na fasa maka kai in bazar da kai in huta. Kaga ko na ga alama tsakani na ni da kai yanzu ko kaga akwai bawoyin da suke da buƙatar irin wannan aikin namu, amma ba su da yanda za su yi, ba su san yanda za su shigo cikin mu ba. Zan fara shiga cikin gari ina jin ra'ayoyinsu, in jawo shi jiki, in jawo su jikina saboda irin wa'innan abubuwan da kake yi. Wallahi in kana irin wannan ko wallahi wata ran sai na fasa ma ko kafa ne sai na fasa ma, ka gane? A je ai jinyanka. Kai da ni kake ba wani abu, za mu haɗe.
A wuce Hajiya. Ni ma ba wai na faɗa ne don ki jawo shi ba, sai dan a'a mu ma muna buƙatar wani abu ne a ɗan yaga mana.
Kai ka san wai wannan kuɗin ba fa namu bane, ba nawa bane, kuna tunanin ko ila ko ni zan cinye. A'a, ni ma rabawa ake yi a bani kaso na, ila ma a raba uku a bani kashi ɗaya. Ba ni nake cin kuɗin nan ba, ka gane? Duk abin da na zo na baku zan ci da ku, zan sha da ku, zan muku sutura, ɗan kayan zamanin nan zan muku. Ka gaya min ya kake so in yi, ba fa ni nake cin kuɗin nan ba, ka gane ko? Abin da ni ma aka ban shi ne, gashi nan ka sa na fara buɗe aiki gaba ɗaya a gaban wa'innan yaran. Hankalinka ya kwanta ko? Shi kenan. Bari kai, ka ɓata min rai fa, ka gane ko?
A wuce Hajiya.
Ba wani abu.
Ya ke mahaifiyata, a yau mu ne da mulkin wannan masarauta. Dole ne kowa ya mana biyayya ta kowace hanya.
Ya ke ‘yata, ina so ki sani, ita sarauta ba a yin ta da ƙarfi, ana yin ta ne cikin hikima da maslaha.
Akwai mutane masu taurin kai wanda dole ne sai an tirsasa su, sannan za su yi mana mubaya'a kuma su yi mana biyayya.
Kyautatawa ce kaɗai za ta sa su yi mana biyayya da kuma mubaya'a.
Ya mahaifiyata, mulki izza ce da ɗagawa. Duk wanda ba shi da wannan sifofin bai cika sarki ba, bawa ne a cikin sarakuna. Don haka dole ne mu bautar da bayinmu Sannan su gane bambancin da ke tsakaninmu da su.
Na ji daɗin zuwanki wurinmu. Ni kaina ban taɓa tunanin akwai wani mutum da zai iya zuwa gurin namu ba.
Haka ne, ban taɓa tunanin cewa akwai wani ɗan adam da yake rayuwa irin wannan gurin kamar mu ba.
Gashi kuma sai tunanin namu ya zo ɗaya kuma mun amince da juna.
Haka ne. Wannan gurin guri ne mai hatsari sosai, amma kuma sai na gane cewa shirinku ya fi nawa. Ina so ku bani laƙanin da zai taimake ni a rayuwata.
Tashi mu je can, zan nuna miki wani abu mai amfani.
Ran sarki ya daɗe. Allah ya ƙara lafiya da dogon kwana. Ran sarki ya daɗe. Allah ya ƙara lafiya.
Waziri.
Allah taimaki sarki ya ƙara lafiya.
Yau na tashi da tunane-tunane iri daban-daban, kuma ba zan so in hana zuciyata abin da take so ba.
Wannan gaskiya ne, da kai da kaya dukkan mallakan wuya ne. Umarninka muke jira ya mai martaba.
Waziri.
Ɗan sarki ya daɗe.
Baiwa soyayya nake so, kuma santa ya yi tsanani a zuciyata.
Ɗan sarki ya daɗe. Yanzu haka tana tsare, gimbiya za ta kashe ta.
Waziri.
Ɗan sarki ya daɗe.
Abin da muke so kai mana, maza ka hanzarta ka dakatar da wannan al'amari, amma ba tare da cewar ita gimbiya ta san da cewa ni na ba da umarni ba.
An gama ranka ya daɗe. Fanshe ka lafiya. Fanshe ka lafiya mai duniya. Fanshe ka lafiya. Fanshe ka lafiya.
Kun san abin da nake so in gaya muku? Honorable ya kawo kuɗi. Kuna ji? Da kai da kai, ku saurare ni. Awa 24 na baku a kawo min 'yar ƙaramar yarinya wacce bata wuce shekara 4 zuwa 5 ba. Honorable ya kawo kuɗi.
Baki da matsala.
Ina ragowar mutanen namu? Ki nemo min su, za mu yi magana da su, ni na yi gaba.
Umma, ko kin san akwai wata baiwa da ta yi min laifi na sa a yi mata horo mai tsanani tare da kullewa? Sai daga baya mai martaba ya sa a sake ta.
Wai shin ke me yasa ba kya sa wa zuciyarki sanyi ne? Ko ni ce abin da sarki ya yi, ni ma shi zan yi.
Me yasa kika ce haka, Umma?
Sabida sanin daraja ta ɗan adam da kima. Ba daidai ba ne ba ka cizguna wa wanda yake tare da kai.
Ya gai. Wata yar talla nan fa. An kare nake da ita. Yanzu ai ba ga mutane na wucewa shanu na giftawa ba. To kamar ta sai ta dawo. Lokacin sawu ya ɗauki sai mai wofi da ita. Daidai. Tsaya.
Me na yi muku?
Ke. Dalla rufe. Wuce mu tafi.
Wuce mu je.
Ki wuce mu tafi muka.
Ki wuce mu je aka ce.
Daga
Alu an baki
Ni bari'a, in kana raye za ka ga abu kala kala. Wai yau Baballe ne yake cikin yara yana koyar alu an baki.
Ai abu mamaki baya karewa ƙawata. Ki duba ki ga mutumin da ko gabas baya kallo, amma yau shine ya koma ga Allah.
Tabbas ɗan adam kowa da irin baiwar da Allah ya masa, haka zalika tunanin da kowa yake zo masa akai yana da bambancin da irin kowanne yanda yake wanzuwa da shi.
Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba, buddin ba za ki iya tsina mana komai ba. Ubanki ya kasa ba mu ci da sha, shi yasa na kashe auren na fito daga gidansa. Tun kina karama nake wahala da ke, amma ga cikin girma sai ka ce mujiya.
Ni fa yarki ce ta cikin ki, amma sai ki rinka nuna min kiyayya kaman ba jinin ki ba.
Me amfanin jinin da ba shi da mamora?
Ɗakin aure.
Da Allah kaga dai a zahirin gaskiya ni yanzu kamar sirikin ku ne, tunda kuɗi na za a kai wa Faiza.
To fa, wace irin matsala kenan?
Da Allah ina so ka gaya wa baba da Allah ya daina sai da wannan kayan laifin a cikin gida.
Tun kafin ka fara soyayya da Fa'iza, baba yake wannan sana'ar, kuma a haka za ka kawo kuɗinta.
Munafuncin da kuke shiryawa kenan? To gashi Allah ya tona muku asiri.
Yi wa juna kara imu imu Hausawa shi yasa muke haifar da abubuwan da muke kasa gyara su.
Abba, me yasa ka yanke wannan tsauraran hukuncin haka? Baya da kasancewar ka yi mu alƙawarin auren Anas.
Ina ruwan biri da gada, kuma kazalika ina ruwan gadar da birin. Masu iya magana na cewa tabbas mai haƙuri shi kaɗai kan dafa romansa na dutse har ya shanye, babu dili kuma babu dabara a cikinsa.
Yanzu a ce tun ƙarfe 9 na dare kike bacci har yanzu ƙarfe 12 na rana, baki san gari ya waye bane? Jibi gida ga wanke wanke ga kayan wanki, haba da Allah.
Gaskiya Hafsa kina da matsala. To yanzu da kika zo kika faɗa me yake so in miki?
So nake ki bani shawarar da zai sa su manta da maganan zuwa wajen likitan magabaki ɗaya.
Gaskiya mata ba su da tabbas. A zatona duk halin da zaka shiga, Farida za ta iya jurewa.
Dakata Sadiq, na rantse da Allah duk ranar da na sake na yi ido biyu da wata yarinya tana bibiyar ka, sai na ci mutuncinta, sai na wulaƙanta ta.
Ke, da Allah ki saurara mun. Wani irin magana ke irin wannan ne? Baki san cewa addini ya shar'anta mun ne mata huɗu a rayuwa ba?
Ɗakin aure. Sabon shiri ne da kamfanin Kadami Hausa TV ya saka kawo muku domin wanzan muku da yadda cin amana take tafiya a cikin aure.
Da fatan dai ka kai dukkanin sakonnin da na baka.
Eh, na kai su gaba ɗaya.
Ina canjin kuɗi na da na ce maka in ka kai kayan kasuwa?
Haba Amina, ₦600 ne fa kacal, ba ma su isa ma ladan wahalar da
Kai, in ni ne wacce yarinya in ba sai na taɓa lafiyar ta wa'adda da ba situwa a kaina.
Mashiryin shirin Umar Isa Butkot, labari tsarawa da kuma bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ko kuma cikin gida ka shigo?
To me yasa ba zan shigo ba? Nayi sallama, nayi sallama, nayi sallama shiru.
Amma dai ka san baba baya so a shigo cikin gida ko?
To dama ya zai so a shigo yana tunda yana aikata aikin shi gaskiya.
Na sani, duk da kai ɗa ne a gidan nan, kuma ka san baba baya so kuma ka shigo. Idan ya zo ya ganka zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba. Dan Allah ka fita Salman, mayafi kawai zan ɗauko na.
Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Kadami Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zuwa muku. Ɗakin aure.
Salsa, mun ba shi namban mu kamar yadda kika umarta, kuma shi ma mun samu tasa.
Sannan ka kira shi, idan ya ɗaga sai ka bani. Hello? Long time no see. Mahaifiyarka tana hannu. Ba fansan mahaifiyarka nake so ka biya ba. So nake ka daina aiki akan iyaka. Ko in kashe mahaifiyarka.
Hello? Eh. Wada. A'a. Kakka kuskura ka bar aikinka ka zo. Ka rabu da ita, in ya so kashe ni ma za ta yi ta kashe ni. Su yi duk abin da za su yi.
Da haka ki aika mata da ita.
Aikinka ya yi kyau. Ke! Tashi mu tafi.
Tashi mu shiga ciki.
Rubistone dutse ne.
Ƙawata, ya ba za ki ganni a damuwa ba? Ƙawarmu wadda muke kwanciya mu tashi da ita, yau an wayi gari an kashe ta. Dole ki ganni a cikin damuwa, ƙawata.
Ki kwanta da hankalinki, ƙawata. Kin ga wannan abin da ya faru. Wallahi, wallahi ba za mu bar shi ba sai mun ɗauki mataki.
Sosai ma kuwa.
Ina cikin tashin hankali. Ba dare ba rana mutanen mazaɓanmu.
Sosai ya za a yi. Kowa na rababin dutsen sanda.
Dutsen ruhi, dutsen ruhi, dutsen ruhi, dutsen ruhi. Ah, ah.
Kowanne a cikinku na bashi deposit ɗinsa. In case wani ya mutu a cikinku, zan ɗauki kuɗinsa in kai masa har gida.
Gaskiya boss, ni kai na deposit ɗin da kika ba na ji daɗin sa saboda na sarara. Dama na kwana biyu ban sarara ba. Na ji daɗin wannan deposit ɗin yasa ko mai kika samu sai mun aikata shi.
Salsa, ke mace ce mai kamar maza. Ba kowane namiji ne yake iya arangama da ke ba ya ci galaba a kanki. Ba na jin wani namiji da zai yunkuro a cikin wannan jejin kowaye shi ya zo inda kike baki galaba a kansa ba. Amma ya zaki da mahaifiyar Sharuwada?
Mahaifiyar Sharuwada ba ta gabana.
Gaskiya boss, kin ƙara da burge ni saboda kin san muhimmancin tsohuwa. To dole kowa ya shigo gaban mu wallahi sai ya faɗi, tunda kina ganin kimar tsofaffi. Wallahi boss, sai na duka miki. Sha zama sha hutu Salsa, ni ciwo mai amanar Salsa ta safa ta yaro ce ta dare sai manyan arnawa ka jewa ka zowa ka kiwa ka gudu.
Na yi iya bakin yina, Sharuwada ya yi banza da ni. To ba zan kashe mahaifiyarsa ba. Za mu yi nan har zuwa iyaka. Za mu banke duk abin da yake da rai a gabanmu. Nau'in mutum ko dabba ba za mu fasa ba, ba za kuma za mu daina ba har sai gwamnati ta nemi zama da mu. A nan za mu yada zango, kowa ya samu wajen zama.
An gama Salsa. Yaro shi yake samun waje ya zauna. Kai kana ganin kalar ka san akwai yaƙi. Ba na tafiya da rago, kuma ba na tafiya da mashayi.
Kuma gogar man bai haƙe ba, hannu in ya saba komai nauyi bai ajiye ba, ƙarfi ko an gwada.
Ke ma ki ji abin da na sha yanzu.
Me amfanin wannan rayuwar?
To ni dai yanzu don Allah ka taimaka mu.
Ya zan ce? Amma kika ki.
Allah ka taimaka mu.
To babu da na sani. Amma kika ki a miki ba. Amma solution ɗin guda ɗaya ne. Wannan cikin da kike tare da shi. Na zo miki da magana aure. Ke kuma kika nuna ba haka ba. Kika zaɓi wannan rayuwar wacce babu salama ko aminci a cikinta. A wannan rayuwar babu fata inda ɗan adam zai fuskanci Allah lafiya.
Sanda ne sanda dutsen farin ciki sanda.
Nadama.
Ga sanda ga masu san haƙar sanda. Ah, sanda, ah, sanda, ah, sanda, ah, sanda. Duk masu zuciya tilas sai sun bazama nema. Tari na dukiya yan an nema a kuma nema. Kowa ya yi arziki to daga sannan zai daɗa girma. Kowa ya sha wuya to daga sannan zai daɗa fama. Kowa ya ja gaba in yayi sake ya isha baya. Na gane duniya ita ko so ɗai bata san gwani ba. Na lura ɗan adam.
Allah ya taimake ka ranka ya daɗe. Allah ya taimake ki gimbiya.
Yaya ake da she ba, mulki da ɗaukaka in ka sama baka gajiya ba. Gwarzon jarumtaka kuma gogar man bai ake ba. Hannu in ya saba komai nauyi bai ajiye ba. Ƙarfi ko an gwada ba a gane wake da shi ba. Iska in ta jira.
Wannan wace irin rayuwa na shiga?
Auren nan fa na yanzu ba wani tsananta bincike ake ba inda yarinya ta samu miji. Bare ko na farko Allah ya yi muku abin hannu, sannan wane ne bai san ku ba.
Idan kika sake wannan magana auren za mu samu matsala da ke. Auren ne zaɓin iyayenki ne fa. Har baki haka ba kika biye ma zuciyanki to tabbas za ta kai ki ta baro. Salma akwai matsala.
Ina Salma.
Kai Alhaji, haka gidanka yake? We are trying to solve a problem, another problem is coming up.
Mu zamaninmu ba ma a gaya mana maza, sai dai a ɗaura auren kawai, sai dai a kai ka.
Yau aka kawo amarya kuma duk yau wannan abubuwan suke faruwa.
Ina Salma. Salma.
Duk wata motar da za ta wuce ku yi ƙoƙari ku bincika mana.
Idan farin ya ɓaci, hankali yake nemo shi. Kada ka bari ɓacin ranka ya sa naka hankalin ya gushe.
Gaskiya duk wanda ya sace min wannan amaryar ta, wallahi tallahi ya ci amana ta.
Aliyu ba zai iya sace Salma ya tafi da ita ba. Furuci ne kawai irin na bakinsa.
Cewa fa yayi shi fa sai ya ɗauke Salma sun gudu sun je inda babu kowa. Hajiya, idan ya aikata wannan abun wallahi zai jefa ni cikin matsala.
Mu shiga gidan sai ku rayu tare da ita, ka jira kuma in an mata auren can ma sai ka bi ta, sai ku rayu tare.
Ina Salma. Salma.
Sasanci kuma yallaɓai, ni da ba alƙali ba ina zan je in yi sasanci Mansur?
Dukkan ku abin zargi ne. So da haka dukkan ku za mu tura kotu. Mu kuma mu da ba a kawo mu da laifi ba, kotun me za a kai mu?
Aliyu shine zaɓi.
Babangida kuma shine zaɓin iyayenki.
A wannan abu duk wanda baya tare da ni to ni fa bana tare da shi. Ko ba lalle ne ni saurare shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina Salma ta shiga ne?
Ke matata, na tabbata yau da ba dan ina son ki ba da sai na sare miki kai.
Ni a yaƙi aka haife ni, a yaƙi na girma, ba zan mutu a gado ba sai dai a wajen.
Ya kamata mu ɗauke hankalinmu daga kan mata. Ya kamata mu ɗauke hankalinmu daga kan shaye-shaye da kuma tunanin wata dukiya don samu da biyan buƙatar kanmu.
Sanin kowa ne cewa duk yadda zamani ya kai ga gushewa kuma duk tsayin da ya yi, tabbas tarihi yakan maimaita kansa, domin kuwa da babu tarihi sanin abubuwa da yawa da yanzu mutane ba su san al'amuran da ya faru a cikin ƙarni bayan ƙarni ba, zamani da kuma lokutansa. Dutsen Rubi.
Na farko akwai abin da ban gaya maka ba cikin magungunan da na haɗa maka, akwai kaskaifi.
Ina so ka sani wannan azabar da kake yi kaɗan ce. Ina so ka sa a yanka ni.
Kai! Faɗaɗa aiki kaɗai shi yake bambanta tsakanin wanda ya iya nema da kuma wanda ya iya buga lissafin nemar. Wannan ne ya sa kamfanin UAD suka shirya tsaf domin kawo muku sabon shiri mai ƙayatarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nusarwa. Tabbas wanda ya kalli wannan shirin kaɗai zai iya gane menene lissafin da ake ƙoƙarin sanar da al'umma kuma a ina ilimin yake. Dutsen Rubi.
Wace ce ke? Daga ina kike? Nan nahiya ta ce, me kawo ki?
Duk abin da yake cikin dajin nan mallakinmu ne. Zuwa mutane da kuma dabbobi, sannan da dukkan wani tsirrai.
Kin gama gudu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina ƙarshen gudun kenan.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Bai kamata ki dinga gaya mata wannan kalaman ba, saboda ita ce makaminmu, da ita za mu cimma wancan burinmu abin da muke so.
Kana son in fasa maka kanka?
Idan har ta guje wa sawayenmu, ba za ta guje wa jin ƙashinmu da ganin ta daga nesa.
Ka bibi wannan shirin kadai zai iya baka lissafi kuma ka gane mai ake shirin aka shirya maka. Dutsen Rubi.
Amma waziri, ka bani mamaki.
Allah dakata.
Dakata gini.
Amma idan ba ku manta ba, dukan ku a nan kun san sarki yana da ɗa wanda ya kamata a ce shi zai gaje shi.
Ni ba za a haɗa baki da ni a ci mutuncin sarki.
Dutsen Rubi.
Ke wace ce ina saka aiki ina saka umarni kina da ruwa? Ke har kin isa? Ki daina shiga sakata a cikin gidan nan. Domin kuwa ni matar mahaifinki ce. Ba komai ba ne zai dinga shiga tsakanina da ke.
Dutsen Rubi.